Dambarwar siyasa ta kunno kai a ƙasar Gini-Bissau, ɗaya daga cikin ƙasashen mambobin ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO. Ƙasar mai al'umma aƙalla miliyan 2 da kuma Portugal ta yi wa mulkin mallaka, ta tsinci kanta a cikin rikicin siyasar baya-bayan nan ne, tun bayan da shugaba Umaro Sissoco Embalo ya sanar da ɗage ranar da za a gudanar da zaɓukan shugabannin ƙasa da 'yan majalisun dokoki zuwa ranar 30 ga watan Nuwamban shekarar ta 2025. Sai dai 'yan adawar ƙasar na ƙalubalantar wannan mataki, har ma ya haifar da tada jijiyoyin wuya daga ɓangaren su, wanda ke cewa a ranar ta 27 ga watan Fabrairun da ya gabata ne wa'adin shugaban na shekaru 5 ke ƙarewa. Kasancewar ya sha rantsuwar kamun aiki ne a ranar 27 ga watan Fabrairun shekarar 2020. Duk da ƙin amincewa da nasarar tasa daga babban abokin hamayyarsa Domingos Simões Pereira da ya zo na ɗaya a zaɓen farko na zaɓen shugaban ƙasar. Babban kotun ƙolin ƙasar dai ta amince da nasarar da Embalo ya yi a wancan lokacin na ranar 4 ga watan Satumba. Don haka a yanzu shugaban ya fake da wannan rana ta huɗu. Kuma a ranar Lahadin 23 ga watan Fabrairun da ya gabata ya sanar da cewa za a gudanar da zaɓukan ƙasar ne a ranar 30 ga watan Nuwamban wannan shekara. Tuni dai shugaba Embalo ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar zaɓe mai zuwa a wata hira da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata ta 3 ga watan Maris. Sai dai kafin wannan mataki nasa, shugaban ya yi wa tawagar ƙungiyar ECOWAS hurjin missa wacce ta kai ziyara ƙasar daga ranar 21 zuwa 28 ga watan da ya gabata na Fabrairu domin shiga tsakani a rikicin siyasar ƙasar da ya kunno kai. Har ma shugaban Embalo ya yi barazanar yi wa tawagar korar kare kafin ta ja jiki ta fice a sanyaye. Dama a baya shugaban ƙasar ta Gini Bissau ya rusa majalisar dokokin ƙasar mai rinjayen 'yan adawar har sau biyu a shekarar 2022 da Disamba shekarar 2023. Kwanaki 3 bayan samun wata musayar harbe-harbe a tsakanin waɗansu jami'an tsaron ƙasar da masu gadin fadar shugaban ƙasa da ake ga kamar wani yunƙurin juyin mulki ne. Bayan manyan jam'iyyun adawar ƙasar sun sanar da cewa daga ranar 27 ga watan Fabrairun da ya gabata ba za su ƙara kallon shugaba Embalo ba a matsayin halastaccen shugaban ƙasar. Sun kuma yi kira ga 'yan ƙasar da su fito kan tituna domin yi masa bore. Sai dai wannan kiran nasu ya gamu da cikas sakamakon yadda gwamnatin ta jibge jami'an tsaro a kan tituna. To ku ya kuke kallon wannan turka-turka ta siyasar ƙasar ta yammacin Afirka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.